Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da ka mata ja in ja ba, ba a jinkirta wa kowa.
Akwai shi Alhaji Ahmad bin Ashab Al-Fasi Al-Tilmisani, akwai shi Ahmad Al-Ashab Al-Madawi, akwai shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti. Shi Ahmad At-Talili At-Tagazuti, faɗa mu ji. Akwai shi Alhaji Ahmad Jarbidu At-Danji, akwai shi Ahmad Aljarandi Alfasi, akwai shi Alhaji Ahmad Alhalfawi Almikinasi, akwai shi Ahmad bin Halid Alkuwainini As-Sufi, akwai shi Al-Muqaddam Ahmad bin Halifatu Aljaridi, shi Ahmad Aljaridi kenan da nan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine bidiyon Sheikh Usman Kusfa Zaria, wanda aka fi sani da Rigirigi, bidiyon da ya fi fito da shi bainar duniya a lokacin da yake raye, lokacin da ke lissafo sunan wasu waliyai. Allah ya yi wa Sheikh Rigirigi rasuwa ne dai a daren da ta gabata, kamar yadda kafafen yaɗa labarai da dama suka rawaito, ciki har da Arewa Update.
Wani ba ciwo ta kan shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba.
Ya kai mai sauraro na, ya kai mai saurare na, ya kai mai kallo na, ya kai mai ji na, ba ka rungumi annabi sosai sosai ba, ka nace mishi da yawan salati. Ina taya kaina farin ciki, ina taya ku farin ciki, duk mai kallo na ina taya shi farin ciki, duk mai ji na ina taya ka farin ciki, tunda Allah ya baka soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah ya baka soyayyen Annabi Muhammadu, Allah ya baki ya baku soyayyen Annabi Muhammadu. Ina neman alfarma ga dukkan mutum da ke kallo na ko yake ji na, ya ma annabi salati ko da kafa ɗaya, hadiya ga annabi. Duk wanda yake ji na da duk wanda yake kallo na, tun daga nan har abadul abadi, duk wanda ya ji wani lokacin a daidai wani lokacin, ina buƙata, ina ba shawara, ina neman alfarma, ina haɗa shi don girman Allah da ma annabi salati ko da kafa ɗaya. Ta kowane siga kai ma annabi salati domin kai ma ka rabauta. Da Allah shi yana nan yana yi a kowane lokaci, da kowane minti, da kowane saƙon, da kowane sawani, da kowane lissu, ba yankewa. Kai ma annabi salati domin ka rabauta. Kuma annabi salatin kun yin ko da salatul fatihi ne ko da jauhar.
Ga sarki in ta zo tilas ta ɗauki ransu, mulkin bai hana ba.
Kafar DW Hausa ta taɓa yin hira da shi Sheikh Rigirgin, yadda ya bayyana tarihinsa da wasu abubuwa muhimmai game da shi.
Zama da kai Rigirigi na lakabi ne mutane suka samu suke gaya mun shi. Ina da manoni kamar haka. Na farko, na ce Rigirigi wato kamar hadari ne wanda ake cewa ruwan dargama duniya, wato hadari da ya taso, misali a ce a Najeriya an wayi gari ana ruwa, an kwana ruwa tun daga Sokoto misali har Lagos har Port Harcourt. Wato hadari da rigirigi, babban hadari da an kwana ana ruwa wanda ɓanna ba a ce ma rigirigi. To suna malakabi da shi ne saboda suna yawan samun asarara a wajena da ilimai masu ɗimbin yawa, amma asararin Fatiha, asararin Jauhara, asararin Salatul Fati, asararin Ayatul Kursi da sauransu. Muke ce mun zama ma'ana alhairaina ya gama duniya cikin mai rige-rige. Alhamdulillah, da na taso mahaifina Jama'ar Jis ya ɗauke ni da hannun shi da kai ne don shi Malam Hassan Magini a gun karatun Alƙur'ani daga Ali an ba shi har zuwa sauka. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Na samu makarantar akwai wanda sun tsaye da ni izifi 40, amma da na fara karatun, alhamdulillah, sai na fara karatun sai na sauƙin dawo ina biya musu.
Qur'ani na wajen mahaifi, wajen malami na Malam Hassan, shi ma alaramma ne, masanin Qur'ani ne, a nan Kusfa yake, kuma shi ma na matsayin wa ne wajen innan mu, wajen mahaifiya na. Amma kuma na fara karatun hisabi a wajen babana, mahaifina, sai Malam Idris da Jal anhu, ya fara koya min ilimin hisabi, aba jada hawaza haɗaya, iyakan nan muka tsaya. Sai ya ce in je wajen kawun shi, wani babban wali ne, sai Malam na Kaka, ya ce yi min addu'a ya sa ma ilimi na albarka, ni ma samu albarka. Sai Malam Shitu, sai Malam na Kaka sunan shi kenan. Baban ya ce in je wajen shi ya min addu'a, abin da ya min kenan. Nan daga baya na karatun ahalari da ƙawa'idi da shimawai a wajen babanmu Baba Salisu, mu shi ba ɗariƙar Tijjaniya kuma a giyan. Kuma na karatun littafin Ɗan Rashidi da Ɗan Ashir da kaman Ƙurɗabi da sauransu a wajen Malam Yusuf Indabo da shi Malam Usman mai tantabarai. Sannan kuma na karatun abin da ya shafi kaman Iziya, kaman Askari da Iziya cikin Risala, na yi a na farko wajen Malam Umar, malamin mata, shi ma an innanmu ne, da kuma wajen Malam Baba, gidan babban gida kenan, sai Malam Baba. Sannan kuma na karatun Tufa a wajen shi Malam Shehun Tasi. Sannan kuma na karatun Tufa farko a ƙarshe wajen Malam Bala mai Ashifa Kusfa Zaria. Kuma na karatun Askari a giyan da diwani gaba ɗaya farko da ƙarshe da mimiya da sauransu a wajen halifa shi Malam Gali, shi Malam Yahuza radiyallahu anhu. Sannan kuma na karatun abin da shafi fiqh tun daga kan kaman Aqrabu zuwa Mutasar da ilimin hisabi da aufaqu da falaki wani shi Malam Habibu, Malam Jaiz. Mun ne karatun Mutasar a giyan da tafsirin Alqur'ani da a wajen malamina Shehu Malam Tamimu na Malam Baba Kusfa. Kaɗan daga cikin malamai na littafai. Amma ilimin ɗariƙa na samu izinin karanta ilimin al'azam na Tijjaniya a wajen shehi na malamina shi Malam Abba ɗan shi Malam Salahuddin, shi Salahuddin ɗan shi Malam Haji, Malam Haji ɗan shi Malam Shitu da Biran. Inda fita ne na ilimi, iyaka na Kusfa na karatu na. Amma da na kammala irin na fita ziyare-ziyare na manyan bayan Allah, na zama tabaraki. Misali, na haɗu da, na je ziyara na shi da rubuce da anhu, shi ma ya ba ni ƙaddamanci na ɗariƙar Tijjaniya, ƙaddamanci ɗalaƙiya. Manazirci sauran Haraji da anhu Kano ma ba ni ƙaddamanci na ɗalaƙiya. Lokacin ziyaran ba ɗaya muke yi ba, lokacin duk Lahadi za mu je Kaduna gidan Shehu Umar Sanda da anhu. Duk Lahadi za mu je Kaduna ziyara gidan Shehu Umar Sanda. Kuma duk Juma'a za mu je ziyara Kano wajen zikirin Juma'a na gidan Shehu Haraji radiyallahu anhu. Shi ma shi da rubuci duk Ramadan za mu shirya ziyara, motoci akalla mutum fiye da mutane 1000 za mu je ziyara gare shi duk shekara sau ɗaya mu ziyara kuma mu je sauka. Sannan mun kan kuma mun je ziyara a Nijar wajen shi Abubakar Hashim Chota radiyallahu anhu, shi ma ba mu mukaddamanci na Tijjaniya da laƙiya. Amma ya ce wanda duk yake so ya gan shi bai samu daman ganin shi ba zai gani. Wanda yake so ga shan Chota, ya ce bai samu daman ganin shi ba, to ya zo Kusfa, zai kuma Kusfa Zaria. Wanda yake so ya bashi bai samu daman bashi ba, ba Usman Kusfa. A lokacin nan an wani wannan fiye da shekara 25 yanzu. Na kuma je har Kaulaha, na ziyara can ma an bani mukaddamancin Tijjaniya. Muna je har Fas gidan Shehu Tijjani bil anhu, wajen halifan shi ne yanzu Shehu Muhammadu Zubair, ma ba ni mukaddamancin Tijjaniya da lafiya gaba ɗaya da sauransu. A cikin waɗin ba su kenan ba. Ba su kenan ba, na gaya maka da su, ba su kenan ba. Kusfa farko da wani anguwa na ne. Annabi Allah ta hura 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 na imani. San mahaifa yana da cikin imani. Garin da aka haife ka, zalifan garin na da garin kai.
To misali, to za ka yarda ka ji an soki Kano? Da haka ke ita ai san mahaifa yana da cikin imani. Duk wanda bai san mahaifan shi, wani imani shi ne bai gama cika ba, tun da annabi shi ya faɗa. Mahaifanka dole ka so ta. Ne kenan. Na biyu su kuma mahaifan kuma ba abin zargi ba ne. Inda tana ce Zaria Madina ƙarama, saboda tarin manyan malamai da ke ciki. An yi manyan shehunnai, an yi manyan waliyai a garin Zaria, suna ɗimbin yawa. Shehu Malam Junaidu, Shehu Malam Shita Isa Zaria, Shehu Malam Junaidu, Shehu Malam Alamu, Shehu Malam Haji, Shehu Malam Shurehu, Shehu Malam Yusuf Babba, Shehu Malam Yusuf Karami, Shehu Malam Ashifa, Shehu Malam Ashabu, Shehu Salahuddin dan birni mai tantabarai, wani Jodoma da nisa Zaria, Shehu Malam Ma'iya, Shehu Malam Yahuza da Bukatar Zaria, Shehu Malam Musa Angon Magajiya ya nisa Zaria. Na da yawa, ba su kenan ba. Garan da duka an lami mai katuwan malamai na ƙwararru. To duk wani sa ya ce mana an ƙwarewa. Ya kani dai na fi jin daɗi na jin ina ban annabi sallama. Na fara karantarwa shekara wajen aƙalla 25 ko ma 30. Kuma na karantarwa lokacin ni da ma da na karatu da ba da niyan karantarwa ba ne. Ina karatu na ne kawai don amfani na ni kaina. Ba ta samu raina da niyan lamarin karantarwa ba ne, ba ma shi a cikin tsarin ajanda na ne. Iyaka in ina karatu za su na ma ɗinki ne ma. Sai yanzu wajen ɗinki na ina ɗinki, ga su nan wancan manyan mayin ma Rabi su Malam Ahmadu ko su ne kuma za su taso daga nan suke zuwa gida waje nan ina ɗinki, mutum ba sa littafi. Har daga baya dai mutane suka nace a kan dai suna so a samu littafin. Sana'a na da na taso na ɗinki ne, wannan nan kusan mu an gwamnati Kusfa tun garin Zaria mun saba da sana'o'i daban-daban, musamman sana'an hannu. Mu a wajenmu muna fara ɗinkin keke, akwai ɗinkin hula, shi ma na yi ta ɗinkin hula da keke singa, na yi kuma ɗinkin riga daga ce ma kaftani, na yi riga daga ce ma yar Morocco. Kusa yar Morocco nan za mu riga guda 10, abin da ban ko riga ɗaya naira 1, naira 10 ake ba ma. Sai na kuma rigan yau da gobe, kwanaki riga 10 yau da gobe za mu haɗa kana ban naira 10, amma naira 10 nan ba ta ciwuwa. Ya babba alaƙa na shi da ni na farko ni ɗan Tijjaniya ne, ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, kuma mahaifina ma ɗan Tijjaniya ne, ɗan baban shi ma ɗan Tijjaniya, shi ma kakana shi ma ɗan Tijjaniya ne, kuma mahaifiya ma ɗan Tijjaniya ne. Mun mafi malaman Zaria gaba ɗaya dukan su mafi ɗan Tijjaniya ne. Hakan ya bar ɗan Tijjaniya ne, ni ma na zo ɗan Tijjaniya, muridi kenan na Shehu Tijjani da Gal'anhu, shi ne shehin mu gaba ɗaya. Ta dama duk wanda san zai kira mutane zuwa ga Allah, dole shi da mu ƙalubale, dole shi da mu ƙalubale, ma'ana wasu su ji daɗi su murna, wasu kuma su jawo shi, kila ma su suka, wasu kuma kila ma su zagi. Kuma ma ce malamai muka da annabawa ne, kuma annabawa sun fi kowa shan wahala kan irin wannan fannin. Da ku da ko da an raddin mun na san ina kan gaskiya na ga littafi kai tsaye. Misali kuma kana son ne magana kan manyan waliyan nan su shi Ahmad bin Sulaiman At-Tamimi At-Tabazuti da Galami, da na samu mutane da yawa suna cewa ƙarya ne, suna cewa ban kyauta ba, wasu ma cikin malaman ɗariƙa ne ana cewa da amma ne katon halali ne ko ismail ne da yafi kaza kaza kaza. Tun ni na san littafin, kuma na san shehun da ya littafin, kuma ina da littafin wanda ya littafin kuma shine Shehu Ahmadu Sukairaj, shine Shehu Ibrahim, kuma ina da ita, ya ban da wani damuwa akan shi. Don ne magana na san littafi, ina da cikakke, don na ƙarya ne, to shi ne ya ɗauke da magana ƙarya, na san ban damuwa iyaka in yi fahimta da ga littafi. Da dama shi an ce likula ajalin kitab. Dama tun ina nan ne da raina ni.
Amma sanadiyan zamani ne, don da komi akwai sanadiya, komi akwai lokaci, shi ne sai a wani da suka ƙara sani na sanadiyan media din. A wannan ina jin daɗi sosai. Wanda dai gani mutum a tamini da a taga zuti, ina jin daɗi wannan. Ai sunan waliyi ne. Za a ce mai rige-rige, zan ce na ana zalama, za a ce mai rubun, duk ina jin daɗi. Duk ina jin daɗi wannan. Za a ce mai na annabi, shi ma na fi jin daɗi. Kaɗan daga cikinsu akwai wanda ya fara karɓar ɗariƙar Tijjaniya a hannun shi na Tijjani da anhu, wanda ke ce ma a Shehu Lil Harazimi Albarrada radiyallahu anhu, mai littafin Jawahirul Ma'ani. Na akwai Shehu Mahamudu Tumasi radiyallahu anhu, ina nufa na Tijjani na farko. Akwai Shehu Alhaji Ali Tamasini, ina halifa na biyu. Akwai Shehu Muhammadu bin Abdul Nasar, ina halifa na uku. Akwai Shehu Muhammadu Nafarani, ina halifa na huɗu. Akwai Shehu Muhammad bin Arabi Ad-Damrawi At-Tazi radiyallahu anhu. Akwai Shehu Muhammad Al-Gali radiyallahu anhu. Akwai Shehu Ibrahim Ar-Riyahi radiyallahu anhu. Akwai Shehu Ibrahim Ad-Dakkali radiyallahu anhu. Akwai Shehu Muhammad Al-Mushari radiyallahu anhu. Akwai Shehu Dayyib Sufyani radiyallahu anhu. Akwai Shehu Dayyib Al-Qubbab radiyallahu anhu. Akwai Shehu Muhammad Maki Sharrabi. Akwai Muhammad Madani Sharrabi. Akwai Shehu Abbas Sharrabi. Akwai Shehu Abbas Sharqawi. Akwai Shehu Alhaji Aliyu Amilasin radiyallahu anhu. Akwai Shehu Aliyu Ashati radiyallahu anhu. Akwai Shehu Muhammadu Budiwaya. Akwai Shehu Muhammadu Buziyana. Akwai Shehu Muhammadu Bugarara. Akwai Shehu Muhammadu Bujama'a. Akwai Shehu Muhammadu Buhasuna. Akwai Alkibrit Al-Ahmar, Aishar Al-Ahmar radiyallahu anhu. Akwai Shehu Muhammadu Dahir Al-Qundusi radiyallahu anhu. Akwai Shehu Muhammadu Dahir Al-Aqamari radiyallahu anhu. Akwai Shehu Usman Al-Jaridi radiyallahu anhu. Akwai Shehu Usman Al-Fallani Al-Akanari radiyallahu anhu. Akwai Shehu Bu Izzatin Al-Barbari radiyallahu anhu. Akwai Shehu Ahmad bin Sulaiman At-Tamimi At-Tagazuti.
Babu sauran shaƙatawa, ba ko za ta jira biki ba. Mutuwa bara ya shaho, ta buge yaro da tsoho, ta kaɗe kuturu makaho, wani matun kan a haihu zai mace ba ko da wai ba. Mutuwa har in ta sauka, a gida wani za ta ɗauka, ba ruwanta da masu kuka. Yanzu kaji ana ta kuka wanda bai hana ɗauke ran ba.